أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد رأيناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى؟ قال لآتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سويا. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا. وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, ita ce assalamu alaikum. Muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan babban birni na Bauchi, headquarter ta Bauchi State. Mun haɗu a nan ne don wa'azi na addinin Musulunci wanda wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya assasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji malam, Allah ya rahamshe shi. Wacce a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ke jagorancinta. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi, Allah ya taya shi. A matakinta na jiha ta shirya tafsiri a cikin wannan gari na Bauchi a kowace rana irin ta yau ta Talata. To gashi ma yau Allah ya kaddara haɗuwarmu a wannan Talata ɗin.
9 ga watan nawa ne?
Ga watan
To, 9 ga watan 3, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2004, wanda yake daidai da yau 20 ne ko? Yau 19 ne? 19 ga watan 1 na musulunci, wato Almuharram, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1425. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba da tafsiri. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu a cikin wannan karatu ɗin. Farko gunda muka kwana, Allah yana gaya mana, ice min haka laƙanakum, daga gare ta ne muka halicce ku, shine ƙasa. Wa fiha nu'idukum, kuma cikinta za mu mayar da ku, kina a kabari. Wa min nukhrijukum, kuma daga ƙasar ne za mu fitar da ku, taratan ukra, wani lokaci na daban. Wannan ana gaya mana, ana hana ka girman kai. An ce da ƙasa ne aka halicce mu, wacce ake takawa ɗinnan da ita aka yi mu. Don haka don ka samu dukiya ko ka samu mulki ko ka samu ilimi, baka da wani dalili na ɗagawa, sai dai shaɗan ya ja ka. Kuma Allah ya ce ciki kuma za a sake mayar da mu yadda ake takawar kawai. Sa'an nan kuma Allah ya ce daga ƙasar za a fitar da mu don a binciki ayyukanmu gobe kiyama. Wanda ya aikin alkhairi je gidan aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wanda kuma yi mummunan aiki, shaidan ya rinjaye shi, shi kuma ya tafi wutar jahannama. Allah ya tsare mu da ita. Allah ya ce:
ولقد رأيناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa arainahu, mun nuna masa, wato ayatina, ayoyinmu muka nuna wa Fir'auna, kullaha, dukkan ayoyi tara ɗin nan wayanda suke nuna a yi imani ga kowace guda ɗaya. Fakadzaba, sai ya ƙaryata, biha, game da wannan aya ɗin, wa'aba, kuma ya ƙi an yi wahidallaha, akan ya kaɗaita Allah ta'ala maɗaukaki, ya yi girman kai. Allah ya ce:
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Ƙala, sai Fir'auna ya ce, ajitana, shin ka zo mana ne, litukhrijana, don ka fitar da mu, min aradina, daga ƙasar mu, wato garin Misra kenan da mulkin su. Yace bi sihirika, da sihirinka, ya Musa, ya kai Musa. Sai kira wannan ayar sihiri, ya nuna Annabi Musa ya zo ya ɗauki hankalin mutane ne, wato da wannan sihiri ɗin. Gaba sai Allah yake cewa:
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سويا.
Sai Fir'auna ya ce, falanatiyannaka, lallai za mu zo, zan zo maka ko za mu zo maka, bi sihirin, da sihiri, mithlahu, wato mithlihi, irin misalin wato sihirinka. Amma faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya wani alkawari ko wani lokaci tsakanin mu da kai, la nukulifuhu, wanda ba za mu canza ba, ba za mu saba wannan alkawarin ba, nahanu mu, wala anta, kai ma ba za ka saba ba, makanan suwa, kuma a duba wani guri madaidaici, mahaɗar mutane, yadda mutane za su zo su ga waye ya fi wato rinjaye ko kuma waye mai rinjaye tsakanin kai da masu sihirin mu, in ji Fir'auna. Allah ya ce:
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, mau'idukum, alkawarinku, yawmu zinati, shine ranar kwalliyarku. Tunda kafirai ne ba su da ranar sallah, ba za a ce ranar sallar su ba, amma suna da wani lokaci da suke buki irin nasu na kafirai na al'ada. Sai Annabi Musa ya ce, to a riƙi wannan ranar lokacin da kuke irin wannan kwalliya ɗin, Ta zama ita ce ranar haɗuwa. Wa an yuhsharan nasa, kuma a tara mutane, duha, a lokaci irin na walaha, lokacin da ake taruwa, ba da daddare ba, ba da yamma ba, da hantsi, in ji Annabi Musa. Allah ya ce:
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Wannan magana ana yi ne tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna. Allah ya ce: fatawalla fir'aunu, sai Fir'auna.